Mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba. Bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko, ita dai ba kowa bace ba. Ko a Jos ita ba kowa bace. Ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba. Banzan bazara ce, kusan wannan abin da kyau.
Banzan bazara ce ita, balma ba a santa a cikin gari ba. Ta tashi ne a wani ƙaramin ƙauye a ƙauyen a garin Barkin Ladi, wanda yake wannan gari ya fito ya yi bayani a kanta. Uwarta ta zo da ita a gidan wani mutumin kirki, ya taimaka ya auri uwarta, ya rufa ma uwarta ta asiri bayan mutuwan ubanta. Tana ‘yar ƙarama a goye ta zo gidan wannan bawan Allah, gidan tarbiyya, gidan addini. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari wajen tarbiyyantar da wannan fitsararriyar yarinya, amma sai dai Allah da kansa ma ya ce: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Sai dai bamu da wani shaida ko kuma wani abin da za mu faɗa game da nasabanta, wato ubanta, ya ɗabi'unsa, ya halayyansa, ɗan bariki ne, ɗan tasha ne, mazinaci ne ko ɗan luwaɗi. Duk ba abin da za mu ce game da wannan. Shi dai ya riga ya rasu, matsayin shi na musulmi muna addu'a Allah ya yi masa rahama. Mahaifiyarta muna addu'a in ba ta raye Allah ya mata rahama, in tana raye Allah ya kama ta, in har ba za ta fito ta sa wannan ‘yar tata ta kame bakinta game da sukan sunnan fiyayyen halitta ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. ‘Yan uwa, abin da ya sa na ɗauko jawabin malam kuma nake tsokaci, nake ƙarin haske game da wannan fitsararren yarinya da ke suka ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malam ya yi bayanai masu matuƙar muhimmanci, ya kawo sunayen wasu mata masu daraja, masu ƙima, waɗanda suka riƙe manyan muƙamai, sun yi zurfi a matakin ilimi da mulki da dukiya da duk wata abu ta shuhura Allah ya ba su, amma sun yi aure saboda sanin ƙima da daraja da kare mutuncin kai wanda yake ƙarƙashin aure. To ita wannan yarinya da yake ita ta so ta yi auren, amma da yake bambaɗancacciya ce, ya ake cewa, bambaɗancinta da ballagazancinta da raba kanta da take yi ga gayu, dama an ce mazinaciya jakar gayu. Sai wanda ta so ya aure ta, jarumi ne a Kannywood, ba zan kama sunansa ba, sai ya ƙi ya aure ta, ya je ya auri wata wacce take tsaftatacciya. Sai ta ci gaba da yawon kwalta, ta ci gaba da bin maza har ƙasashen waje, a kwana a nan hotel ɗin, a je can, a je can. Auren kuma ta ga gaba ɗaya ƙofa ya kulle mata, babu wani ɗan kwalta ɗin da zai aure ta, bi ma'ana babu wani mazinacin da zai yarda ya aure ta bayan ya san ta gama raba kanta ma sauran mazinata. Ko ya aure ta ba zai samu kwanciyar hankali ba, domin zai dinga ganin menene, tana raba kanta ma mazinata, tana raba kanta da aurenta. To wannan dalili ya sa hankalinta ya tashi, sai ta zamto ba ta da wani abin ƙi, abin gaba a duniyan nan sai aure, saboda auren ya riga ya fi ƙarfinta. Ina fata muna fahimta, auren ya riga ya fi ƙarfinta ne, ya girme ta. Yawon kwalta da bambaɗanci shi ne abin da ya rage mata. Shi yasa za ku ji hatta waɗanda ta tashi a gabansu ba ta ganin ƙimansu. Gida ne na addini, na mutunci. Dattijon ya rasu, Allah ya ji kansa ya masa rahama, mutumin kirki ne. Mutanen garin sun bayyana haka. Amma ita saboda ‘yar tasha ce, ‘yar iska ce, kai, wannan ka ce mata karuwa ma ina ga ka wato ainihin cuci karuwan, domin irin wannan da kuke gani abubuwan da suke ya wuce abin da kuke tunani fa. Muna fata Ubangiji ta'ala ya shiryar da ita idan mai shiryuwa ne, idan ba mai shiryuwa ba ne, ina roƙon Ubangiji ta'ala ya mata tsawon rai, ta shekara kamar 100 a duniya. Eh, ya barta ta shekara kamar 100, yawwa, ta koma bara a kan kwalta, ta ƙare mata, ta ga amfanin aure a lokacin da lokaci kuma ya ƙure mata. Allah ya sa mu dace. Jama'a, ga cikakken wato ainihin bayani karatun da malam yayi, zan sa shi yanda za ku saurare shi a cikin sauƙi kuma ku wato ainihin fahimci saƙon. Ubangiji ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Idan ba ku yi subscribing wannan channel ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya.
Sannan gaba na biyu Wanda za mu ba ta amsa a matsayinta na jahila, ba ta san addini ba, ba ta san duniya ba, bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko, ita dai ba kowa bace ba. Ko a Jos ita ba kowa bace. Ko a Jos garinsu ita ba kowa bace ba. Banzan bazara ce, kusan wannan abin da kyau. To mu kalli a duniyance waɗanda suke su ne ake ji da su a duniya, sun yi aure kuma suna girmama aure. Idan ka ɗauki Margaret Thatcher ko Thatcher, ita ce the longest serving prime minister a Britain in modern history. A cikin shekara 100 ba a yi wani prime minister da ya fi ta jimawa ba a matsayin prime minister Birtaniya. To ta yi aure kuma tana da miji. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta yi aure tun 1951, ba ta rabu da mijinta ba har sai da ya mutu a 2003. Shekara 52 ta da mijinta, ita kuma ta mutu bayan shekara 10. Mu ɗauki Queen Elizabeth, ƙarshe dai a duniya kenan ai, a ce sarauniyar Ingila. To sarauniyar Ingila tana da miji, ta yi aure tun a lokacin babanta ma King yana raye. An gane ko? Tana 'yar sarkin Ingila, suna mulkan duniya a lokacin, amma ta yi aure tana yarinya karama tun 1947 ta yi aure, kuma tana tare da mijinta ba su rabu ba har 2021 kafin mijin ya rasu. Ina fata an gane, sama da shekara 70 suna tare da mijinta. Shekara 74 ta yi da mijinta kafin ta rasu bayan shekara ɗaya. To kaga idan Queen za ta yi aure, Margaret Thatcher za ta yi aure, ke wace ce? Har ki mutu ba za ki kama farcen su ba a matsayi a duniya. Ki san wannan abun da kyau. Idan muka ɗauki Angela Merkel ta Germany, ita ce chancellor na Germany, kamar ka ce shugaban gwamnatin Germany. Ta yi aure har sau biyu a rayuwanta. Aurenta na farko 1977, sun rabu da mijin a 1982. Daga nan ta sake yin aure a 1998, har yau kuma suna tare da mijinta. Ita ce shugaban gwamnatin Germany gaba ɗaya, amma ta yi aure kuma tana girmama aure. Bayan ita kuma a ɗauki Hillary Clinton, ta yi sanata a America, ta yi first lady shekara 8 na state, ta yi first lady shekara 8 na ƙasa gaba ɗaya. Mijinta ya yi gwamna shekara 8, ya yi shugaban ƙasa shekara 8, kuma ta yi sanata na America daga New York. Sannan ta zo ta zamo sakatariyar harkokin wajen America, kamar ka ce foreign affairs minister. Duk wannan matsayin da ta riƙe fa tana da miji. Ta yi aure tun 1975, kuma har yau tana tare da mijinta. Ina fata shekara 51 ta yi aure kuma tana mutunta aure. Mu ɗauki Kamala Harris. Allahumma amin. Ita ce mace ta farko da ta zama mataimakin shugaban ƙasa Amurka. A ce mataimakin shugaban ƙasa mace ba taɓa ba sai daga kanta. Amma tana da miji, har ta yi takarar shugaban ƙasa, ta buga da Trump, saura kaɗan ma ta kai shi ƙasa. Ina fata an gane, tana da record, babban lauya ce. Ta riƙe mukamai da yawa a Amurka, ta yi sanata, amma tana da miji, har yau suna tare da mijinta Douglas. An fahimci wani abin da kyau? Mu dawo nan Afirka, mu ɗauki misali kamar irin Samia Suluhu Hassan, shugaban ƙasar Tanzania. Ta yi ɗan majalisa a parliament, ta yi mataimakin shugaban ƙasa na John Magufuli, sannan ta zama shugaban ƙasa bayan ya mutu, kuma ta zo ta tsaya takarar shugaban ƙasa ta ci, kuma har yau tana shugaban ƙasa, har yau tana da miji. Duk wannan mukaman da ta riƙe fa tana da miji, kuma suna tare har yau, kuma sun yi auren tun 1978, har yau kuma suna tare, shekara 50 ba biyu. Kuma ta faɗa a BBC an hira, ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Ke bagidajiya Nafisa Abdullahi, to ta ce har yau tana dafa mijinta abinci. Har ki mutu ba za ki kama matsayin da suka kama ba, ko kansila a Jos ba za ki ci ba. Wallahi ta je ta tsaya kansila a Jos sai ta faɗi. To ita shugaban ƙasa ce. Kware da gaske. Mu dawo nan Najeriya, ka ɗauki Amina Muhammad, wanda 'yar Gombe ce, kowa ya sani. Tsabar ma wayewa, mamanta ma baturiya ce, da shekarunta da komai ta fi ki kyau.
Idan turanci ne ko Mungo Park haka zai barta. Ina fata an gane. Amma tana da miji, ita ce ta biyu a Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ce ta biyu a United Nation, amma tana da miji kuma tana girmama aure. Mu ɗauki Justice Zainab Bulkachuwa. Bulkachuwan sunan mijinta ne, Adamu Bulkachuwa. Matar aure ce, ta kai matsayin da ta riƙe shugaban kotun ɗaukaka ƙara na Najeriya gaba ɗaya. Har ki mutu ba za ki riƙe mukamin ko kotun anguwa ba, matsayinta na jahila, amma ta zo tana zagin aure, tana zuga yara kan su yi aure. Mu ɗauki misali tsohuwar shugaban EFCC, Farida Waziri. Wazirin mijinta ne, tana da aure, har yau ko matan aure ce. Sai ke ballagaza ki zo kina zagin aure, har ki mutu ba za ki samu irin matsayin irin nasu ba. Muna ganin manya-manyan sarakuna suna aurar da yaransu, manya-manyan sanatoci da shugabannin ƙasa da gwamnoni da ministoci duk suna aurar da 'ya'yansu, ke ki zo ki ce kar a yi aure. Da manyan masu kuɗi irin su Dangote ya aurar da 'ya'yan shi mata, kuma suna zaune a gidan mazajensu, ba su zagi aure ba, sai ke. Kaga wannan taɓewa ne da lalacewa. Haka ne ko ba haka ba? Mu dawo a cikin Kannywood, mu ɗauki Rahama Sadau, da yake ta fi ki albarka, ta fi ki matsayi ma a duniyar fim. Ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita na Indiyanci ma tana ji. Ta fi ki iya turanci, kuma ta fi ki kyau, kuma ta yi aure. Allahumma amin. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai ka gabata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda ce ai shi aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulaƙanta aure, Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne. Ita mummuna da ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka za ki lalace, ki tsufa, a daina amfani da ke a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini, wallahi ƙarshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah. In baki ji tsoron Allah ba, duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ta ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addinin mu sai mun taɓa shi, kowane ne. Allah ta'ala, in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne yayi. Babanta da mamanta duk sun rasu, ke sa take ta, amma fa tana bin umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki ɓata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji na bauta ne, wahala, kaza kaza kaza, a ɓata tarbiyyar yara, a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Saboda haka ba za mu yadda ba. Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.